Ga fili Ga mai doki.
Ga mai doki. Na 43.
Yau muna darasi na 43.
Haka yake.
Yau wani birkitaccen hadisi ne cikin Sahihul Bukhari.
To.
Duk rashin basira ka sai ka gane wannan abin shiri ne. Billahi, ko kai ka kawo rashin basira duniya, sai ka gane abin da Bukhari ya kawo shirme ne na ƙarshe.
Gaskiya ne.
Ɗauko mu gani.
Na'am.
Ka san abin da hadisin yake ciki? A ɗaga shi haka yake, Malam Bashir kwamfuta. Shi abin da hadisin ya ce, gaɓoɓi da za ka gani cikin hadisin inda ba su da makama sun ƙaƙƙaryata Ƙur'ani. Hadisi ne wanda aka ce lokacin da manzon Allah ya zo rasuwa, wai ya kira sahabbai sai ya ce, "Ku kawo, zan rubuta muku wani littafi wanda ba za ku ɓace ba a bayana." A'a. Sai suka kama hayaniya, wai sahabban suka yi ta cewa ba za a ba da ba, su suna cewa a ba da. Sai shi manzon Allah da ya ji hayaniya ta yawa, sai ya kore shi, ya kore sai ya ce, "Ku fita, ku bani wuri, bai kamata ban da lafiya ku zo ku dame ni da hayaniya ba." To ayoyin da wannan abu ya ruguza, idan muka tafi, na farko Allah ce, "La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi."
Ƙwarai ku.
Allah ce kar ku daga sauti ya wuce sautin annabi. Duk wanda ya yi sauti, sautin shi ya wuce na manzon Allah gaban manzon Allah, in dai ba jahilin ƙauye ba ne ya zo akan bai sani ba, to Allah ya ce sai aikin shi ya rushe. To yanzu waɗannan sahabbai ne ciki hada Sayyidina Umar, hada Ibnu Abbas, duk suna ciki, zamu kawo su a wurin. Sai aka ce saboda hayane su ne ma manzo Allah ya ce, "Ku tashi ku bani wuri," kuma jinya ajali ce. Wannan ke nuna suna so su nuna maka kamar ba a rabu lafiya ba. Kun ji ɗaya. Na biyu kuma caye akatubu lakum kitaban, zan rubuta muku littafi. To ina hadisin da kuka ce bai iya rubutu ba? Ya ce kuma a kawo akatubu lakum kitaban, in rubuta muku littafi.
Ƙwarai ku.
Ku kuka ce bai iya rubutu ba kuma. Ka ji gaba ta biyu. Gaba ta uku kuma, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me hukunci wanda ya saba mashi? Annabi ya ce ayi, ya ce a'a. Allah ce duk wanda ya saba ma umarnin annabi dan wuta ne. To ya aka kuma kuka ce wasu suka ce ba za a ba da ba? An ce cikin wanda ya ce ba za a ba da ba hada Sayyidina Umar. Annabi ya magana kuma a kiya. Kuma kun san Qur'ani ya gaya mana wa ma yantiqu anil hawa, annabi bai magana ta son rai kwata kwata. To yanzu cewa a ba da a yi rubutun nan na addini, kun ga umarni ne na Allah kenan.
Ƙwarai ku.
To me wannan ke nuna muku kenan? Cikin saƙon da manzo Allah ya kawo, saƙon nan bai cika ba, don ga wani abu ya ce zai rubuta, an hana shi ya rubuta. Sannan wata gabar da ke gaba, shin tambaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ci gaba, akwai maganganu cikin wannan hadisi. Akwai gaɓoɓi da yawa.
Gaskiya ne.
Mu yi gaba. Na farko, a cikin Sahihul Bukhari al-mujalladul awwal, hadisi na 114, ya ce an Ibn Abbas qal, daga Ibn Abbas an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lammashtadda bin nabi sallallahu, shi Ibn Abbas ya ce, lammashtadda bin nabi sallallahu alaihi wasallam waja'uhu, lokacin da jinya manzon Allah ta ajali ta yi mashi tsanani, qala, sai manzon Allah ya ce, "Ituni bi kitabin, ku zo mani da littafi, aktubu lakum kitaban, zan rubuta maku wani littafi na musamman," kamar ya ce ku kawo takarda in maku rubutu, la tadillu ba'dahu, ba za ku bace ba bayan wannan rubutun da zan maku. Qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce, "A'a, innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ghalabahu alwaja'u, manzon Allah jinya ce ta yi mashi tsanani, wa inda na kitabullahi hasbuna, littafin Allah yana wurin mu ya ishe mu, bamu da buƙatar ya ce zai rubuta mana wani abu." Fahtalafu, sai suka yi saɓani tsakaninsu, wasu suna cewa a bashi mana ya rubuta, wasu suna cewa a'a, da Allah kar a bashi. Wa kasuran lagadu, sai hayaniya ta yawa. Ƙala, wai sai manzo Allah ce, "Qumu anni, ku tashi ku bani wuri, wala yanbaghi indi tanazu, bai kamata ku zo ku ci gaba da hayaniya a wuri na ba, gani bani da lafiya." Fa kharaj Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya fita, ya kuli yana cewa, innar raziyata kullar raziyata ma hala baina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baina kitabi, ya ce ba masifa da tafi zama masifa kamar hana manzon Allah da aka yi wannan rubutu. Na farko, matsalolin da ke cikin wannan hadisi inda ya karyata ayoyi, farko rusa annabcin manzon Allah ne. Kuna gaya mana annabcin bai yi da cika ba, tun da gaya ya ce a bashi akwai abin da zai rubuta aka hana shi. Kenan akwai sauran saƙo daga wurin Allah wanda bai faɗa ba kuke nufi.
Shi kuma Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, na kammala maku addininku, wa atamamtu alaikum ni'mati, na cika maku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dinan, na yadda maku addinin musulunci ya zama shine addinin ku. To Allah ya ce ya kammala, sai kuma kace annabin ya ce wai a bashi ya rubuta wani abu.
To.
Kuma gashi Allah ce wa ma yantiqu
وما ينطق عن الهوى.
Annabi bai yin magana ta son rai, in ka ji yayi magana.
إن هو إلا وحي يوحى.
In wahayi ne aka yi mashi. To yanzu wahayi ne tunda ya ce a ba da a rubutun kenan, in ya tabbata da wannan hadisin gaske ne, Allah ne ya gaya mashi cewa ya ce a bashi ya rubutun, gashi kuma an ki bashi.
Gaskiya ne.
Ku gane hadarin da ke cikin wannan abu. Kuma gabar da ke akwai shin yanzu idan har manzon Allah zai ce a bashi zai rubuta wani littafi aka hana shi, to ina ga Bukhari ko Muslim?
Ƙwarai ku.
Sahabbai suka hana, suka ce a'a, ba za a bashi ba, mu littafin Allah ya ishe mu. To ina ya aka shi ko Bukhari ya samu dama bayan shi bai ga annabin ba, bai ga sahabi ba, bai ma taba ganin tabi'i ba?
Gaskiya ne.
Kakasa inda shi ne, inda sahabbai na nake nan bugun shi za su yi. Tunda yanzu an ce gashi manzo Allah ne ya ce ku bani in rubuta, suka ce ba za mu ba da ba, littafin Allah ya ishe mu.
Gaskiya ne.
Kenan gabar da ke akwai kuma shine ta zancen iya rubutun nan, ya ce ku kawo aktubu lakum kitaban, in rubuta muku littafi.
Ƙwarai ku.
To ina magana ku wancan hadisin da kuka ce bai iya rubutu ba? Gashi nan ya ce aktubu lakum kitaban, in rubuta muku. Ya kai a wurin wani bai ce a ai baka taba rubutu ba, ko ne ya ce ai baka iya ba? Ya kai wannan magana bata taso ba. Kuma sannan mine ne hukuncin saba ma annabi?
Ƙwarai ku.
Falyahzaril ladzina
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Wannan taron gabaki ɗaya da taron sahabban da annabcin gabaki ɗaya, wannan hadisin yana rusa abun ne.
Ƙwarai ku.
Domin Allah ya ce duk wanda ya saba ma umarnin annabi to sai azaba mai raɗaɗi ta same shi. To yanzu gashi an ce sahabban sun tada rikici, sun ki bashi ya rubutu. Sun saba ma umarnin shi ko ba su saba mashi ba?
Sun saba.
Rikice-rikicen da ke cikin wannan hadisin, babban abin da zaka hango shine, shi yanzu tun da aka ce manzon Allah ne aka ce ya kawo a yi rubutu, sai aka ce ba a bashi ba, to ina magana kuma ina makoma su Bukhari da Muslim, wanda ba su ga sahabi ba, ba su ga tabi'i ba, wanda ya ga annabi ma ba su gani ba.
Gaskiya ne.
Eh? Sannan wani abu da zaka maido kuma, shin idan ya ce zai rubuta wani abu, wai ba za ku bata ba a bayana, shi ya kawo aya awalam ya kafi himu.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكر لقوم يؤمنون.
Inna fi zalika. Annabi ya ce anna anzalna alaikal kitab, Allah ce mun saukan maka da littafi. Annabi shi ya kawo wannan ayi. Allah ya ce anna anzalna alaikal kitab, mu muka saukan maka da wannan littafi, yutula alaihim, ana karanta masa shi. Shin awalam yakfihim, bai ishe su ba ne?
Gaskiya ne.
Hmm? Awalam yakfihim, bai ishe su ba. To ina magana shi da ya kawo wannan ayar kuma ya ce ku kawo zan maku wani rubutu, ba za ku bace a bayana ba?
Bai yiwa.
Idan har haka ta faru, an farusa annabcin ne kenan, akwai sauran wani abu ha. Yanzu wa ya san mine ne abin da zai rubuta to?
Ƙwarai ku.
Eh? Waye ya san meye ne? Kenan akwai sauran sako da ba kawo ba kuke nufi? Sannan kuma gabaki ɗaya an rusa taron don mi? Saboda Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
To gashi a hadisin sai kuka ce hayaniya ta tashi a sadda manzon Allah ke jinya ajali, har ya kori sabon ya ce ku tashi, qumu anni, ku tashi ku bani wuri. Wai saboda ya ce wala yanbagi indi tanazu, bai kamata ku zo gabana kuna jayayya kuna hayaniya ba. Shine wa kasarar lagadu kenan, hayaniya ta yi yawa. To Allah kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku ba waɗanda suka yi imani. Su waye mu'minai na farko a duniya? Ba sahabban ba?
Sahabbai ne.
Su ne aka ce masu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku yadda ku daga sautukan ku sama da sautin annabi. To kare ta wannan ayi suka yi dukansu.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Gashi an ce sun tada hayaniya.
Ƙwarai ku.
Kuma aka ce wala tajharu lahu bil qawli, kar ku riƙa bayyana mashi magana.
Gaskiya ne.
Ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda kuke ma junanku magana. Aka ce in kuka yi haka an taɓa da amalukum, ayyukan ku sun ɓaci, wa antum la tash'uruna, ba ku san ayyukan naku ma sun ɓaci ba.
Gaskiya ne.
To ina magana fahtalafu, wai su suka yi saɓani, suka yi saɓani wanda manzon Allah.
Haka ne.
Fahtalafu, suka yi saɓani da shi, wani ya ce a bashi, wani ya ce ka a bashi. Me hukuncin saɓani da manzon Allah? Wa man yushaqiqir rasula.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولي ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Duk wanda ya sake ya saba wa manzon Allah bayan gaskiya ta bayyana gare shi, Allah mai girma ɗaukaka ya ce ya bi wata hanya ta daban, Allah ce sai mun iza ƙeye shi inda ya ta sama wa dan wuta ne.
Gaskiya ne.
Ashe kenan sabawa manzon Allah, wannan hadisin gabaki ɗaya shiri ne ba a yi ba, babu shi, ba labarin shi, shiri ne kawai na tatsuniya.
Ƙwarai ku.
Domin in ya tabbata shi wannan hadisi ya rusa duk gaba ɗaya harka addinin musulunci.
Haka ne.
Duk ayoyin da ke cikin Qur'ani sun tashi aiki, ayoyi ga sunan birjir sun tashi aiki. Mu aje wannan.
Na'am.
Alramma, wato na yi farin ciki sosai da wannan abun da ya faru na jami'an nan na Bauchi, na wannan profesan da ya ce in aka saki aka ba 'yan Tijjaniya wuri, to ya aji limanci.
Bauchi.
Sannan kuma ya ce ba zai ƙara ba wani bayani da za a yi mashi, kawai sai dai in a anshe wannan wurin. Sannan kuma aka ce to a ba su dama mana su riƙa yin wazifa. Ya ce shi ma a'a. Wato shi inda wannan abun ya kawo ya zama Mamman farin ciki shine abun da nake faɗi na cewa mamaya suke yi, so suke su yi ma kowa ritaya. Gaskiya ta ce ta fito fili.
Haka yake.
Saboda ai na faɗi abun, wani yana iya ganin shi masoyin shi ne, ya tsammanin sharri ne nake masu, ko ba haka ba?
Ƙwarai. Tabbas.
Kuma daga cikin maganganun da suke yi, suna nuna duk wata aƙida da ba tasu ba, to sun ce mai ita bai da bambanci da dabba. Bari ka ji bayanin da suka yi. Eh, ka saurari bayanin har zuwa ƙarshe. Daga ƙarshe suka kawo cewa duk wanda ba aƙida su yake, in ba ƙungiyar su yake ba, to tunanin shi bai da bambanci da dabba. Saurari ka ji don Allah. Bismillah.
Zai zama abun kunya jami'ar da take gudana akan ilimi da sunna, a zo kuma a ga yau gashi an zo an shimfiɗa farin kyalle an kewaye ana zikiri a cikin jami'a. A tambaya a ce jami'a ya muka ga ana wannan, ya ce wane ne ya kago shi, biɗa ce a cikin jami'a.
Ka gani.
Kuma takaitar masallatan jami'a akan abin da yake na sunna kaɗai sai ta sa sai suke cewa an bawa 'yan izala. Wato tsayuwa akan sunnar da gwadabin ilimi gurin gudanar da addini a jami'a wai shine izala. Ya ne ba izala ba? A buɗe wa 'yan biɗa ƙofa.
Gani ai ba kan wato dai
Ko a ce yau maulidi ake a cikin jami'a.
Malam, abin da nake so na ba wa su yan
Akwai wanda ya ce ma har 'yan shi'a ma ya kamata a ba su dama a jami'a. To kaga sai muzahara kuma.
Kaga muzahara. Wato su
Wallahi shi yasa malam zaka ji farkon magana ta na na ce ƙwaƙwalwa dan biɗa da ƙwaƙwalwa akuya ba bambanci ba.
ka ce wallahi Wallahi tallahi.
Tunaninsu ba irin tunanin mutane suke ba, na dabbobi suke.
Sannan kuma
Don Allah ka saurari wannan magana. Duk wannan kurin da ka je na cewa sunna sunna, a Qur'ani fa ba inda aka ce shi addinin musulunci sunan shi sunna.
Gaskiya.
Ƙarya ce fa kawai, ƙirƙirar sunan ne aka yi. Wani wuri dai a ce sunnatun nabi, ba a taɓa yin wannan magana ba.
Babu.
Duk wannan kalmar da zaka ji an ce ahlus sunna, to ita wannan kalma a ce ahlus sunna babu ita fa a cikin Qur'ani, Allah bai taɓa maganar ta ba. Sunan addinin Allah musulunci, sunan manzon da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunan littafin da aka aiko sunan shi Qur'ani. Iyakan maganar nan kenan, fa aminu billahi.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا.
Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Allah, annabi, Qur'ani shine musulunci kawai.
Gaskiya ne.
Amma duk wannan kalmar da zaka ga sun cika baki suna bayani suna ahlus sunna akan sunna, kalmar ahlus sunna wala babu ita cikin Qur'ani sam sam.
Ba.
Har sahabbai suka yi suka kare, manzo Allah ya kare rayuwar shi. Zan tambaye ka, kai ka taba ji ka ce masa sahabbai sunan sa ahlus sunna? Suna ne ba aka ƙirƙira.
Haka ne.
Kuma shi kafirci shi kuma wanda in ba musulmi bane baka yadda ba sunanka kafiri ko, to shi yanzu shine suka raɗa ma suna abun biɗa. Ita ma wannan kalmar biɗa ba inda aka ce wanda ya laifi kaza suna abun biɗa. Kawai sun canza ma sunan musulunci suna, shi ma laifin sun canza mai suna, sun ce biɗa. Da haka yanzu da an ce ma dan biɗa ma sai ka riƙa ganin amma wani mugun illa. Ba inda Allah ya wannan maganar.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu da sun ce dan bid'a, to suna nufin sun cire ka a cikin addinin Musulunci, sun cire ka daga cikin mutanen kirki, sun jefa ka layin kafirai. To wannan yana nuna iyayenmu yan ɗariƙa so suke su yi masu ritaya kwata-kwata. Shi yasa tun da kuka bari suka kame jami'a, to yanzu an riga an warka, an gane duk wani wuri da aka ga suna da wani foundation, ta hanyar karantarwa za a miƙe a jawo hankali. Su iyayenmu yan ɗariƙa, abinda suka iya dattawa ne, haƙuri suka sani da kwantar da kai, da an yi magana kawai sai dai su yi hawaye.
Gaskiya ne.
A zage su, a ci musu mutunci, a zo garin su a yi wa'azi, a yi masu abin da aka ga dama tun lokacin da wannan ƙungiyar ta shigo. To yanzu haƙƙin da ke kan matasa shine su tashi tsaye da karatu da shiga jami'o'i suna makaranta da kuma jajircewa wajen faɗar gaskiya, da kuma duk abin da za a yi a bi doka ta gwamnati, kar a yadda a yi wani abu na hatsaniya, dama ba ku yi wannan sunan ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Don haka duk mutumin da ya zama haƙurin shi ya yi yawa, to za a take shi ne a daina jin labarin shi. Ba a ce kakkai haƙuri ba, amma ka yi haƙuri irin wanda ba zai sa ka koma kuma koma baya ba.
Na cutarwa.
Kakka bari ka cutar da kanka. Yanzu zan tambaye ka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin da kora ta kai bango ya zama an zo ana yaƙa su, Allah bai ba su dama ya ce kuma da martani ba?
Kwarai ko.
To da haka yanzu hanyoyin duk da ake bi na doka a kwato inci, sai a bi wannan hanyoyi. Ba waɗanda bamu da su a ƙasar nan, kawai abin da su 'yan ɗariƙa ba su da shi shige-shige.
Gaskiya ne.
Amma ba irin manyan mutane da ba su da su.
Kwarai ko.
Amma irin shige-shigen nan kutsa-kutsa ke ba su da. Don haka yanzu abin da ke akwai, duk wani abu da ake nema a hukumance a tsara a bi ta hanyar doka, ya zama kuna da damar da cikin jami'a za ku buɗe masallaci ku. Kuma yanzu wannan masallacin cikin biyu ne. Ai ana ganin warewa bata dace a yi wani ba ko? To a bada dama a yi wazifa. Shikenan.
Kwarai ko.
Kar a ware din, amma kuma a bada dama a yi wazifa. Wannan shine, tunda duk ciki ba wanda zai ce nan gidan gadon su ne.
Babu.
Ba abu bane na gwamnati. To gwamnati ta kowa ce. Shin cikin jami'an nan gabaki ɗaya duk wanda ka gani bai da ƙuri'a?
Yana da ita.
Baban shi da ya aiko shi makaranta bai da ƙuri'a?
Yana da ita.
To ya kai dalilin kai ɗan ƙasa ne kana da ƙuri'a, sai ya zama kana da dama, amma wannan shi ma ɗan ƙasa ne ya jefa ƙuri'a da shi aka yi zaɓe, amma kuma shi bai da dama.
Gaskiya ne.
An taɓa yin haka? Saboda ka wannan abin dole da sakel. Yan uwa yan ɗariƙa, dole kowa ya tashi tsaye ya iya abin da yake iya yi na wayar da kan al'umma.
Gaskiya ne.
Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Mu aje wannan.
Na'am.
Allah bismillah.
To.
Mai tambaya ta farko me yake cewa?
Malami mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Peace Ambassador, barka da dare, barka da wannan lokaci.
Na'am.
Ya ce ni ne Murtala 'yan Katako Sami Naka.
Na'am.
Ma ya ce malam, har yanzu muna nan muna ta saurare, ana ta me ake cewa? Yana magana ne akan mangara da ake yi.
Na'am.
Ana na ana ta mangara.
Haka yake.
Ya ce Allah ya saka maka da alkhairi malam.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. Ita mangara ai wajibi ce. Muna mangara wanda ya taba mu. Wanda ya tsallako jan layi, to sai a gyara mashi zama.
Gaskiya ne.
Shi abin da take nufi ita mangara ba wani cin mutunci bane ko tashi hankali. Da ka taso ne sai aka ce a'a, tsaya nan. Shine kawai abin da take nufi. Da ka taso sai a ce maka a'a, tsaya nan.
Ƙwarai kuwa.
Kawai ita abin da take nufi kenan. Ƙwarai. Wanda bai taso ba kuma ya wuce kawai shikenan, sai ya wuce ya ci gaba da harkokin shi.
Ya ce har yanzu ba bakon ido, rashin hujja ne kawai gare su.
Eh, ba bakon ido, ƙwarai kuwa. To ai ka san abin da ya faru? Akwai wanda ya ce shi ɗauraya zai yi, da ya fara ɗaure ya ga bai iyawa, sai nemo lauyoyi su yi mashi.
Ƙwarai kuwa.
Ina ga lauyoyi yake su yi da mai ɗauraya.
Gaskiya ne.
Eh, ina ka zama ka iya ka fara. Ta bismillah.
Malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Na'am.
Ya ce sunana Muktar Salihu daga Abuja.
Na'am. Na'am.
Tungan Maji.
Na'am.
Ya ce ina miƙo ma Peace Ambassador gaisuwa da fatan alkhairi.
Na'am.
Da fatan kuma kana cikin ƙoshin lafiya tare da sauran al'ummar da kake tare da su.
Gaskiya. Na'am.
Ya ce Allah ya ƙara matsayi malam.
Amin.
Allah kuma ya ƙara basira, Allah ya tsare mana kai, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Muna godiya sosai. Sakonka ya iso kuma an karanta kuma muna amsawa.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Abinda duk ka roƙa mana na alkhairi, muna fata Allah ya sa mu yi tarayya a ciki. Na'am.
To ga wani malami ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu Peace Ambassador.
Na'am.
Yana magana ne akan wai tafsirin da aka yi na ranar Lahadi ko har yanzu ba a sake shi ba. To ina jin yana magana ne akan Malam Bishir mai kwamfuta kenan, ya ce ba a sa shi a group ba.
Abin da ke faruwa, an sa shi.
Yauwa.
Abin da zai dage ya samu Malam Bishir kwamfuta din.
Ƙwarai kuwa.
Za ka samu wani baya cikin group din Malam Bishir kwamfuta, to sai kuma ya ce ba a sa karatu ba. Yana da wani group can da yake ciki, sai ya zama wancan group din ba a sa ba. Mun tattauna wannan maganar ne da Malam Bishir kwamfuta. Akwai ɗazu wanda ya yi wannan koken, ya ce bai ga an sa karatu a group ba.
Gaskiya ne.
Sai Malam Bishir kwamfuta na tuntuɓe shi, ya ce a'a, an sa, ta yiwu shi baya cikin group din.
Gaskiya ne.
To kaga sai ya tura namba, yana iya turo maka namba, sai ka tura Malam Bishir kwamfuta, sai ya sa shi a group.
To alhamdulillah.
Wannan shi ne insha Allah.
Malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am. Na'am.
Sunana Kamal Hudu, unguwar Gado ko unguwar Gado.
Na'am. Na'am. Cikin biyu.
Eh, a Rogo Local Government yake, jihar Kano.
Na'am.
Ya ce ina gaishe da Peace Ambassador, gagara gasar masu gasa.
Na'am. Haka yake.
Ya ce ayyuka suna kyau yadda ya kamata.
Aiki na kyau. Bi iznillahi ta'ala. Ko zaburo.
Kowa zaburo a bashi ya kawo, gaskiya ne.
Ai mangara ya koma.
Bai ka Eh, ji mangara zai koma.
Zai koma.
Tabbas.
Ko shakka babu.
Eh.
Na'am.
To malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am. Wa alaikum salam.
Eh, shi dai Malam Murtala yan katako din ne.
To.
Saƙon shi kuma ya ƙara shigowa.
Na'am.
Ya miƙo saƙon gaisuwa ne da jinjina a wajen malam tun baya.
To alhamdulillah. Muna ansawa malam, na samu naka.
Shi ne.
Ba kai kaɗai ba, da sauran yan uwa na samu naka da unguwan bawa.
Ƙwarai kuwa.
Tunda duk yankin ne.
Yankin ne.
Duka muna gaida ku. Muna yi muku fatan alkhairi. Yanki ne na al'umman mu ai sosai.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai da gaske. To bismillah.
To malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am. Na'am.
Sunana Ismail Abubakar.
Na'am.
Mutumin Rimin Gado ne.
Na'am.
Kano kenan.
Na'am.
Ya ce Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Shi ma ya yi magana ne, ce ina labarin mutumin nan wanda ya ɗauko ɗauraya a kan ansanan da aka bada guda 100. Ya ce na ji shiru malam, a yi mana cigiyar shi.
A ruwa ne ya ƙare, ina kasan ana ɗauraya. In ruwa ya ƙare a kenan ya tashi.
Ƙwarai kuwa.
Ina ga wanda ya faru kenan. Ƙara shiryawa yake.
Gaskiya ne.
Ya shirya shi kila za a gan shi. Ta bismillah.
Malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam.
Barka da dare.
Na'am.
Sunana Yusha'u Illela.
Na'am.
Amma mutumin Jibiya ne.
Wace Illela ciki? Illela ta Illela ce?
To. Illela kuma ya ce shi mutumin Jibiya ne a nan jihar Katsina.
Illela duk wadda ta samu dai, akwai ta Nijar, akwai ta Najeriya.
Akwai ta Najeriya.
A Najeriya ma akwai ta Sokoto, ta abun nan.
A nan Katsina ma ba tsara akwai Illela.
Yawwa, akwai ta ko?
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai da gaske. A Kebbi ma akwai Illela.
A Kebbi ma akwai Illela tabbas.
Ƙwarai da gaske.
To shi malamin ya miƙo saƙon gaisuwa ne a wajen malam.
Na'am.
Da kuma barar addu'a akan yanayin da ake ciki, Allah ya kawo mana sauƙin dukkan lamurra.
To amin amin, Allah ya kawo sauƙin nan.
Amin amin.
To Allah ma bari mu shiga wurin masu maganan nan.
To.
Barka da shigowa. Dan uwa, muna tare? To Allah ma kafin network ɗin shi landing sai kai magana.
To akwai wani malami shi ma.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa
Sunana Musa Ismail Yan Liman.
Na'am.
Yan Liman Jigawa ce ko Bauchi, malam?
Abin nan Jigawa ce.
Jigawa ce.
Jigawa ce.
Ya ce fatan alkhairi ga malam.
Na'am.
Malam kuma muna jin karatu.
Malam, barka da zuwa. Za mu dawo sai mu tai wajen Yan Leman ɗin.
To.
Insha Allah Yan Leman Jigawa ce ai. Malam, barka da shigowa. Barka da zuwa. To bismillah, ne ta shi yayi rawa. To mu je na wajen na Yan Leman.
Malami na Yan Liman.
Na'am.
Ya ce Peace Ambassador, mutanen nan shin da
Amma bari in babbugun gaba tunda ba aya bace, ban san ko ba Jigawa bace.
Gaskiya Jigawa ce malam. Daga ta can wajen Hadeja.
Yawwa, to ci gaba.
Warai kuwa. Ya ce malam, mutanen nan fa ruwa ya ƙare ma ɗan kada.
Haka yake.
Lalle kan ba su da ta cewa.
Sai dai kawai a yi masa afuwa a ƙyale su.
Gaskiya ne.
To malam, sun cancanci afuwai?
Eh, to ai bincika za a gashin sun yi ma iyayenmu 'yan ɗariƙa afuwa ko ba su yi.
Gaskiya ne.
In sun yi masu za mu yi, in ba su yi ba kuma ba za mu yi ba.
Gaskiya ne.
A bincika a ji, in sun yi a kawo mana rahoto.
Kwarai kuwa.
Duk wanda ya yi ma mahaifinka afuwa kana iya kai mashi. Duk wanda ya zama bai mashi ba, to kai ma in ka ƙi ba wanda zai ce ka yi laifi.
Gaskiya ne.
Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Da wa muke magana daga ina?
Assalamu alaikum rahmatullah. Ina Dahiru mutumin Nijar mazaunin Libya.
Muna magana da Ɗahiru mutumin Nijar mazaunin Libya ko?
Haka yake mala, ya gida, ƙoƙari, ya ijtihadi.
Alhamdulillah, ya Libya?
Libya lafiya kalau, ya ƙoƙari, ya almajirai, ya karatu?
Alhamdulillah da godiya.
To masha Allah, ya su Malam Salihu, su Alaramma?
Suna jin ka kuma suna ansawa. Ya mutanen Libya, kuna nan lafiya kalau kun?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To alhamdulillah, muna maka fatan alkhairi.
To masha Allah, Allah karo kuɗi din.
Amin, amin, Allah ya amsa. Kayi babbar addu'a. Na farko muna fata Allah ya ƙara mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya.
Amin.
Ya ƙaro mana ci gaban arziki.
Amin.
Wannan zaɓe da muke tunkara, Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya.
Amin.
Jami'an tsaron mu, Allah ya ba su nasarori akan abubuwan da aka sa gaba.
Amin.
Duk wanda ya samu wani madafun iko, muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya taimake su wajen yi mana adalci.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.